Bayani da zan yi akan saduwa ne, akan saduwa mata da miji. Ya kamata mata mu ringa gyarawa, ko ba gaskiya ba? Sannan kuma mazan kuna da matsala. Sannan matsaloli ga mata a rayuwar aure shine wata kwata-kwata bata iya kwanciya ba. Miji ya zo, ba za ki gyara masa ba, ki buɗe masa yanda zai samu ya shige ki. Dole fa ya je yana neman wata a waje. Sannan kuma idan kika yi mai sau ɗaya shikenan sai ki baje sai bacci. A'a, yar uwata, ba haka zaki ba. Ya kamata ki gyara. Style style ga suna kala daban-daban daban. Wanne irin style ne mace kina mace, sannan gyararriyar mace, a ce ba za ki wa ɗa namiji ba? Dole fa ya ringa hango wata a waje. To shawara dai zan baki, style ana yin shi yafi kala bakwai har zuwa takwas ma. Idan zaki a cikin wannan dare, miji zai buƙace ki ko da yaushe a wannan lokacin. Na farko, idan ki kwanta da namiji, kar ki tsaya ki sarere kina kallon sa. Yana dawowa, idan kika ɗan tareraye shi, sannu da zuwa, waye da waye da sauransu, an zo lafiya, waye da sauransu. Sannan za ki ɗan shiga cikin ɗakin ki, ya kamata ki ɗan samu turare a jikinki, ko ina jikinki ya zama yana ƙamshi. Idan kun zo kwanciyar aure da ke da mijinki, ki fara shafe jikin shi, ki lashe mishi ko ina, ki har ƙasan ƙasan shi ki laso shi. Idan kika fara lashe masa jikin shi, hankalin shi ya fara tashi, kika tabbatar da cewa gaban shi ya miƙe, to nan za ki fara kwanciya. Idan ya fara yi, to ɗan ci ne tsaya, to ƙare mai wani style ɗin mana. Sai ki ɗaga ƙafar ki sama. Idan kika ɗaga ƙafar ki sama, nan ma idan yayi, to sai ki mai goho. Kin ga shi ma wani style ɗin ne daban, yar uwana. Sai ki mai goho, nan ma yayi. Idan kika yayi, sai ki ce ɗan dakata, ki ƙara botsarewa yanda kika tabbatar da idan ya shige ki zai ji daɗin ki, yana irin wannan maganganu irin ashi ashi da sauransu da kin dai gane. Yan uwana mata, idan muka yi haka a rayuwa, namiji ba zai hango wata a waje ba. Idan kika kuskure ya hango wata a waje har yake ƙoƙarin yi miki aure, ke kika janyo kanki ƙazanta. Kin bar gida da ƙazanta, jikinki ba tsafta, ba style style. Ya kamata a ringa samun style style a gurin ƴa mace. Ya kamata dai gaskiya a ringa gyarawa. Sannan kuma mazan ba zan bar ku ba. Ya kamata dan Allah aski, a ringa aske gaba, ana gyara gaba, ana gyara jiki, saboda mata muna son mu ji namiji ne mana kamshi a kusa da mu, ko ba haka ba? Sannan wai ba mace ta buɗe maka ka shige ta da ƙarfi ba, ba haka ba. A'a, ka ringa yi a hankali a hankali yadda za ka ringa jin ni'imar na taso maka a gare ka, ko ba gaskiya ba? Kuma kuna da laifi, laifin ku kenan. Ku ringa gyarawa, kuna gyara jikinku. Sannan kuma ya kamata idan kun tabbata kuna tare da matanku, ya zamanto ɗan turaren nan dai in kun gani a waje a ringa siyowa ana kawowa. Ina gaya muku, ku ƙara sanar da cewar tsaftar jiki a rayuwa yana da masifar daɗi. Ka ji matarka tana ƙamshi, yauwa, kaga shi ma nan burgewa ne. Amma ka ji matarka ba ƙamshi, ga ƙazanta, za ka ji ba daɗi a rayuwarka, ko ba gaskiya ba? Ɗan turaren nan ba za a raba ka da shi ba. Sannan na dawo ɓangaren saduwan nan. Ɓangaren saduwan nan abu ne mai daɗi, mai annishuwa, mai jin walwala a rayuwa, ko ba gaskiya? Musamman ma ga yanzu yanayin sanyi. Ya kamata a ce kullum kuna ƙudundune da juna, ko ba bayan wai kun sadu wai ku bar junan ku ba, kai koma gefe can bagal, ita ma ta koma gefe can. A'a, ku manni da juna, shi ma na ƙara shakuwa ne da jin daɗi da walwala. Idan Allah mata da maza mu haɗu mu gyara, mu kyautata ma junanmu, mu ji daɗin rayuwarmu, musamman miji da mata. A wannan sanyin ana so kullum a ringa kasancewa guri ɗaya.